To jama'a, wannan bidiyo ne da za mu yi na yanda ake connecting wallet na wannan Bitcoin Express da kuma yanda ake completing KYC. So sai mu ci gaba a gurguje domin mu samu daman iya ci gaba da yin mining. Za ku ga wannan rubutun da green, wato green ink, "KYC is open now, use MetaMask and BNB Smart Chain." So da MetaMask kake buƙata kai amfani ko Trust Wallet, ya zama kana da Smart Chain, kana da BNB kamar na $2 haka a ciki. So za ka samu ɗan ma ragowa don bai kai ma na $2 ba, $1 da wasu abubuwa, amma bari za mu je mu gani sai a ga yanda abin yake. So yanzu idan ka zo ka ce za ka yi mining, ka zo ka ce za ka yi receiving, zai ce maka ba zai yi ba, "Complete KYC, account needed." Ga nan ya sa mana da jan alama. So saboda haka yanzu abin da za mu yi, za mu fara connecting wallet ɗinmu ne, daga nan sai mu yi KYC. So ga shi yanzu idan za ka yi connecting wallet, abin da za ka yi, sai ka dawo daga sama haka, wannan ɗigo-ɗigo guda uku na gefe, in ka taɓa su a nan gurin, kun ga wurin shi, ga yi nan a nan wurin shi, sai ka taɓa. So in ka taɓa, ga wurin copy link, ga copy, mun yi copy link ɗin, ga shi. Yanzu za mu yi minimizing, sai mu tafi cikin MetaMask ɗinmu. So in mun koma MetaMask, kun san ita tana ɗan da delay, ba irin kaman Trust Wallet ba wurin buɗewa. So Allah ya sa kar bidiyon dai yayi tsayi sosai. Yawwa, so za ku ga abin da muke da shi a BNB ɗinmu na $1.89 ne muke da shi. Ga nan muna da 0.005 BNB, duk da cewa yana fluctuating a kasuwa. So abin da za mu yi yanzu, mun ce za mu yi connecting wallet ne. To a nan wurin sai mu zo wurin browser na MetaMask ɗin. Idan ka taɓa browser, sai ka zo wurin search bar, search bar inda ake rubuta abubuwa, ake searching, inda ake pasting link, sai muyi pasting wannan link ɗin. Idan muka yi pasting ɗin shi, sai muyi enter. So za mu jira. Idan muka yi enter, ga shi ya buɗo mana kamar yadda dai in muna buƙatar mu yi login, za mu sa username ɗinmu a sama da password ɗinmu, sai mu fara login account ɗin da muke so mu yi connecting MetaMask wallet ɗinmu da shi. To wani abu da na sha'afa in faɗa mana, bari mu ɗan dawo baya. Ka tabbata cewa a nan sama ka canza network ɗin ya koma BNB Smart Chain. Idan ka taɓa haka, za ka ga duk ga su nan. In ma baka kunno su ba, sai ka zo ka taɓa wurin add network ɗin nan. Kana taɓawa, duk wanda ka taɓo shi za ka gan su da yawa. Duk wanda ka taɓa, sai kai approved, sai kai close. Za ka ga idan ka dawo, za ka ga ya yi appearing, ya bayyana. Kun ga wannan shine wanda muka je muka kunno shi daga ƙarshe, ga yi nan. So haka dai duka. To ka tabbata yana kan BNB Smart Chain, kuma ka tabbata cewa ka samo wato BNB ka kamar na $2 ko kuma kusa da $2 haka, ka shigo da shi. So abin da za mu yi, sai mu dawo gurin nan da muka yi magana. So daga nan sai mu zo mu sa username da password ɗinmu, sai mu yi login account ɗin da muke so mu yi connecting ɗin shi da wannan wallet ɗin na wato MetaMask na BNB Smart Chain. Bari mu duba. Yawwa, to ga account ɗin mun yi login ɗin shi, ga yi mun shigo. To abin da za mu yi yanzu, tunda mun yi login mun shigo, kawai sai mu zo sai mu taɓa connect wallet. Kun ga wurin nan under your DEX wallet ɗin nan ko? Sai mu taɓa. Idan muka taɓa, gashi nan zai ce mana mu yi connecting. To gashi nan mun yi connecting. Kun gani a sama ga wallet address ɗin nan, ga nan ya sa mana da alaman BNB connected. To yanzu mun gama connecting wallet abunan ɗinmu, wallet ɗinmu. So idan duka a cikin nan wurin za mu ƙarasa komai da komai namu, kuma har ma mu taɓa mining ɗinmu. Daga nan sai mu koma kan shi account ɗinmu a waje akan browser ɗinmu na shi Bitcoin BX ɗin.
So yanzu abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa wurin complete KYC. Amma kafin nan mu dawo mu duba, kun gani kamar yadda nake cewa darajar BNB ɗin tana ɗan fluctuating. So ga shi dai, amma mu duba mu ga BNB ɗin da muke da shi 0.005 BNB ko? Ga shi ana gani. To mu koma kan account ɗin. Yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa wurin wato complete KYC. Ga wurin nan, za ku ga a nan a ƙasa ya sa mana KYC account status ɗin, status na KYC ɗin not yet complete, ba a kammala ba. Yanzu sai mu taɓa complete. Idan muka taɓa complete, za su ɗauka daga wannan smart chain ɗin namu BNB. Ga balance ɗin da muke da shi, sai mu yi confirming. Idan muka yi confirming, ga shi nan yana ƙoƙarin submitting, don idan bai kai ba, smart chain ɗin naka bai kai na adadin da suke so su cire ba, so ba zai yi ba. To kun gani, your account KYC completed, ga nan a sama, withdraw in May 2024, ga shi nan mun kammala, ga nan duk za ku gani. In muka dawo ƙasa nan, KYC account status, ga nan status ɗin completed, kuna kallo yayi ticking. To yanzu abin da za mu yi, yanzu ne zai bamu dama sai mu zo sai mu yi wato claiming ɗinmu yanda muka saba, mu ci gaba da receiving BX ɗinmu, Bitcoin Express. So yanzu sai mu zo mu taɓa receive. To kun ga yanzu yana ƙirga mana ko? Amma da a farko da na nuna mana, kaga bai ƙirgawa. Ga nan. So ga shi nan ya ci gaba, ga nan next receive in 23 hours 59 minutes 40 something seconds, ga nan yana counting down. So wannan shine yanda ake yin KYC, yanda ake connecting wallet da yanda ake KYC. Yanzu bari mu dawo mu zo mu duba smart chain ɗinmu nawa ya rage. To kun gani? Kun ga saura 0.001 something. To kaga suna ɗaukan almost 0.004 da ɗan 4 haka dai, 0.004 wani abu na BNB haka suke ɗauka. 0.004 ɗan wani abu kaɗan.